Mai riƙon muƙamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, ya ba da izinin a sallami shugaban hukumar nan da ke kula da wasu tsaron farin kaya, wato DSS, Lawal Musa Daura. An ce wannan sallamar tashi koko tanka da ƙiyarsa da ake yi an yi ne nan take ba tare da ɓata lokaci ba. An ce kuma ya miƙa dukkanin abubuwan da suka shafi maganar wannan hukumar ta DSS ga dukkanin wanda yake ganin cewa shine mafi girma a wannan hukuma. To ko me yasa aka sallami Lawal Daura irin wannan lokaci? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Tun da farko Farfesa Yemi Osinbajo ya gayyaci shi Lawal Daura ɗin da kuma Sifita Janar na 'yan sandan Najeriya, wanda ya gansu ɗaya bayan ɗaya, dukkaninsu sun zo a mabambantan lokaci baki ɗaya. A ranar Talatar nan an waye gari musamman dai ganin su hukumar DSS ɗin jami'an tsaronta a sun kewaye ita majalisar dokoki ta ƙasa, yayin da mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar Farfesa Yemi Osinbajo ya Allah wadai kan wannan batu, ya ce wannan ya saɓa wa ƙa'ida da kuma demokradiyyar Najeriya. Ya ce fadar shugaban ƙasa ba ta da masaniya kan wannan abin da aka yi. To koya abubuwan ke faruwa a halin yanzu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da su. A ɓangare ɗaya an ga su jami'an rundunar ita DSS ɗin sun riga sun yi jami'an su da kuma su 'yan sandan baki ɗaya, kuma an ga 'yan majalisar dattawan a nan majalisar dattawan suna gaisawa da juna bayan su jami'an tsaron dukkaninsu sun riga sun kauce daga wajen don tabbatar da cewa ita ko za a zauna. Amma tun da farko kiran da shi shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki ya yi, an riga an ɗage wannan zaman ganin yadda abubuwan suka faru a ranar Talatan nan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 133 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya kori shugaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS Lawal Daura daga aikinsa. Osinbajo ya ba da umarnin sallamar Lawal Daura ne ta hannun mai taimaka masa na musamman ta fuskar yaɗa labarai Lawal Akande. A cikin wata sanarwa da Lawal Akande ya fitar, ta ce an umarci Lawal Daura ya miƙa ragamar shugabancin hukumar ga jami'i mafi girman mukami a hukumar ta DSS. Kamin ba da umarnin korar shugaban na DSS, bayanai sun nuna cewa Osinbajo ya gana da shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris da Malam Lawal Daura bayan jami'an hukumar DSS sun hana wasu 'yan majalisar dattawa shiga zauren majalisa a Abuja. Wata majiya ta ce tuni haɗakar jami'an 'yan sanda da nasa sun kama Lawal Daura bisa zargin sa da yanka tsalandan a zaman lafiyar ƙasa. Shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya soke taron gaugawa na majalisar da aka shirya gudanarwa sakamakon dambarwar tsaro da ta wanzu a harabar majalisar. Mataimakin kakakin majalisar wakilai Yusuf Lasun ya bayyana wa manema labarai haka, inda ya ce sakamakon dambarwar da ta faru a majalisar ba za a gudanar da taron ba. Lasun dai ya isa majalisar dokokin ne 'yan mintuna kafin ƙarfe 12 na rana lokacin da aka shirya gudanar da taron. Idan dai za a yi tunawa, jami'an hukumar tsaro ta DSS sun yi wa majalisar dokokin ƙawanya, inda suka hana mutane shiga harabar majalisar. Jam'iyyar APC ta ce ba ta da hannu a cikin abin da ya faru a majalisar dokoki ta tarayya da ke Abuja. A cikin wata sanarwa da mukaddashin kakakin jam'iyyar Ekene Nabele ya fitar, ta ce duk da cewa jam'iyyar na sa ido akan abin da ke faruwa a majalisar kamar sauran 'yan Najeriya, babu hujjar ɗora wa shugabanta Adams Oshiomhole laifin abin da ya faru. Akalla 'yan majalisar dattawa 49 ne suka nuna adawarsu da yunkurin tsige shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki da mataimakinsa Ike Ekweremadu. Idan dai za a yi tunawa, tun da asubahin ranar Talatan nan ne jami'an hukumar tsaro ta DSS suka mamaye majalisar dokoki ta tarayya tare da hana mutane shiga harabar majalisar. Haka kuma jami'an tsaron sun hana 'yan majalisa da dama, musamman masu biyayya ga Saraki da Ike Ekweremadu, da shiga majalisar, yayin da suka bar sanatocin jam'iyyar APC suka shiga. Sanata Bemura Bruce da ya jagoranci sauran 'yan majalisa wajen adawa da mamayar ya ce sanatocin APC ne suka shirya hakan, sannan suna shirin tsige Saraki da Ekweremadu su ɗora Sanata Godswill Akpabio a matsayin shugaban majalisar dattawa. Ya ce wannan makirci da sanatocin APC ke shiryawa ba zai yi nasara ba, domin jam'iyyar PDP ce ke da masu rinjaye a majalisar dattawa. Mai martaba Sarkin Daura Dr. Umar Faruk Umar ya ce jama'arsa da mutanen Daura suna cikin halin kunci duk da cewa ɗansu shugaba Muhammadu Buhari ne shugaban ƙasa. Sarkin ya bayyana haka ne yayin da yake janyo hankulan ministocin da suka amfana da matsayin da shugaba Muhammadu Buhari ya basu na su kawo wa masarautar agajin ayyuka da na amfanin gona. Mai martaba ya yi jawabin ne yayin da ya karɓi bakoncin ministan noma da raya karkara Audu Ogbeh, wanda ya kai ziyarar ban girma a fadar sarkin da ke garin Daura. Ya ce ministocin da shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa ba su yin komai wajen taimakawa mahaifarsa ta Daura da ayyuka.
Sanar sauka ɗan mutanen Gora mai saurare, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. Fadar shugaban ƙasa a ranar Talatan nan ta yi Allah wadai kan mamayewa da jami'an tsaro suka yi, musamman dai na hukumar tsaron farin kaya DSS da kuma na jami'an 'yan sanda, wanda aka ce sun mamaye ita majalisar dokokin ta ƙasa, inda dukkanin wanda zai shiga sai an tabbatar da cewa an yi bincike kan wannan batu.
Mai riƙon muƙamin shugabancin ƙasar Farfesa Yemi Osinbajo shine ya fitar da wannan sanarwar ta hannun mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai, Laolu Akande. Ya ce wannan ya saɓa wa ka'ida da kuma kundin tsarin mulki, musamman dai kan abin da ya shafi demokradiyya, domin kowa yana da damar tabbatar da cewa ya je inda yake kuma ya zauna ya gabatar da dukkan abubuwan da ya kamata gabatar. Ya ce fadar shugaban ƙasa ba ta da masaniya kan wannan abin da aka yi, a don haka ya Allah wadai kansa. Bayan haka, mai riƙon muƙamin shugabancin ƙasar Farfesa Yemi Osinbajo ya tankaɗa ƙeyar shugaban hukumar DSS ɗin, wato Lawal Musa Daura. Amma dai ba bayyana dalilan da yasa aka tankaɗa ƙeyar shi Lawal Musa Daura ɗin ba, ganin irin abubuwan da suka faru. Shi ma mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai, Laolu Akande, shine ya fitar da wannan sanarwar. Ya ce wannan kuma dakatarwar da aka yi wa shi Lawal Musa Dauran, koko a dakatar da shi daga aiki da aka yi, an yi ta ne nan take, kuma an hore shi da ya miƙa dukkanin kayayyakin da suka shafi ita hukumar zuwa ga wanda ya fi wani mukami, musamman da ban mukami a nan ita hukumar ta DSS. To ko me yasa aka kori Lawal Musa Daura kan wannan batu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Tun da farko sai da mai riƙon muƙamin shugabancin ƙasar Farfesa Yemi Osinbajo ya kira taro na sirri tsakaninsa da Lawal Musa Daura ɗin da kuma Sifita Janar na 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris Kpotun, amma dukkaninsu kowanne sun zo mabambanta ne a kowane lokaci domin tabbatar da cewa an gana da su, wanda shi Farfesa Yemi Osinbajo ya haka. Jim kaɗan bayan wannan dakatarwa ne aka ga sanarwa ta fito cewa an sallami Lawal Daura daga bakin aikinsa. Jami'an tsaro kuma tuni suka riga suka bar ita majalisar dokokin ta ƙasa bayan su mamaye majalisar dokokin ta ƙasa, wanda shi Farfesa Yemi Osinbajo ya Allah wadai. Duk da yake an ga magoya bayan shi shugaban majalisar dattawan Bukola Saraki, wanda aka ce shi ma ya isa zuwa majalisar dattawan da misalin ƙarfe 3:50 da wani abu, inda kuma 'yan majalisar dattawan da suke goyon bayan shi a suna ta waƙe-waƙe da tabbatar da cewa Bukola Sarakin ya zo. Duk da yake kiran taron da aka yi wanda za su tattauna tsakanin shugabannin majalisar da guda biyu, wato majalisar wakilai ko majalisar dattawa, tuni aka riga aka ɗage biyo bayan irin abin da ya faru a majalisar dattawan. To ko yaushe ne suke sa ran za su yi irin wancan taron da Bukola Sarakin ya kira? Abin da 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Akan wannan ne muka tuntuɓi wani ɗan majalisa na jam'iyyar APC daga jihar Kaduna, Honorable Tajuddin, wanda ya ce a'a, ai duka zargi ne kawai cewa wai 'ya'yan jam'iyyar PDP ne suke zargin 'ya'yan jam'iyyar APC cewa sun zo ne domin su tsige ko kuma su yi wani abu a cikin majalisar dokokin. Ya ce wannan ƙarya ce kawai tsagwaranta.
Akwai taro wanda shi shugaban majalisar dattijai kuma Saraki tare da kakakin majalisar wakilai suke nema su yi tare da shugabannin gidajen biyu, wato na dattijai da na wakilai, tare da su INEC, don su tattauna su samu matsaya akan maganan kuɗi da suke buƙata saboda gabatar da zaɓe na 2019. Mu labarin da muka samu kenan, wanda abin ya ba mu mamaki. Yau mun shigo cikin majalisa muka tarar da 'yan sanda tare da jigajigan 'yan jam'iyyar PDP sun kewaye ko ina suna iface-iface cewa wai an ce masu a wannan rana 'yan majalisar APC za su shigo majalisa su jefa motion na tsige shugabannin majalisar wakilai da na dattijai. Wanda mu a gaskiya wannan labari ba ta da wani makama, saboda dukkan wanda muka fito daga jihar Kaduna mun waya da juna mu, mun tambayi juna mu shin muna da labarin wani abu ne kamar haka? To babu ɗaya daga cikin mu da ya sani. Wannan ya nuna cewa wannan magana da ake kawai an yi shi ne saboda ana sa a ci gaba da ɓata ma jam'iyyar APC da suna, a ɓata ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suna, a nuna cewa wannan gwamnatin ba gwamnati ce wanda take riƙe demokradiyya da ya kamata ba. A halin da ake ciki kenan yanzu muna ma cikin magana da kai an samu yanzu mataimakin kakaki na majalisar wakilai ya shigo cikin haraban majalisa. To ba mu sani ba ko sauran jigajigan shugabanninmu na majalisar su ma suna kan hanya. Amma shi kan tabbas ina iya tabbatar maka da cewa ya shigo cikin majalisa.
Yanzu ku me ya kawo ku majalisar a yau?
Kamar da ka sani, duk yawanci 'yan majalisa ko hutu ake baka rasa dai wasu ayyuka da kake na mazaɓa ko kuma na majalisa. Mafi yawancin ku da muka shigo, mun shigo ne don mu yi ayyuka a ofis mu. Ba mu san da wannan maganan zanga-zanga ko wannan magana da ake na cewa a yau ɗin nan wasu za su zo shiga cikin majalisa su tsige shugabannin majalisa ba, ba mu da wannan labari.
Wani ɗan majalisar wakilai tarayya kenan daga jihar Kaduna, Honorable Tajuddin, ke faɗin albarkacin bakinsa kan abin da ya faru musamman dai a majalisar dokoki ta ƙasa. Shi ma takwaransa a nan duran majalisar wakilai tarayya, Honorable Nasiru Sule Garo, ɗan jam'iyyar PDP, ya ce ai da ma jam'iyyar APC ta shirya ne tsaf domin ganin cewa an tsige wanda ake ganin cewa shugabannin majalisar na duka biyun baki ɗaya.
Ko ba zama ake yi ba domin majalisa tana cikin hutu, amma akwai raɗe-raɗin cewar gwamnatin tarayya ko kuma 'yan majalisu na jam'iyyar APC suna kulle-kullen su zo su yi zama bisa wato rashin gaskiya wanda yake ba sa ka'ida.
A taƙaice dai za su yi zaman ba bisa ka'ida ba kenan.
Ko shakka babu, domin kamar yadda aka sani, ita majalisa tana da ka'ida. An riga an tafi hutu, kuma mai wato masu haƙƙin dawo da majalisa su ne shi Bukola, shugaban sanatoci, da kuma shi Yakubu Dogara, shugaban 'yan majalisa na wurin mu kenan. Su kaɗai ne suke da haƙƙi su ce an dawo da majalisa a zauna. Duk wani zama da aka zo aka yi akan ba su suka kira ba, ya zama an yi shi ba bisa ka'ida ba. To wannan ita ta sa muka zo muka zauna, domin kar a zo a yi wa wato demokaradiyya da muke ji a Najeriya zagon ƙasa, a zo a yi abin da bai kamata ba, mu zama abin dariya a ƙasashen duniya.
To yanzu wani irin mataki ku mambobin jam'iyyar PDP kuke ɗauka ko kuma za ku ɗauka akan wannan yunkuri na su mambobin APC?
To shine ai wato matakin shine mu ga mun tsare wato mutunci da darajar shi wannan gida na majalisa. Mu zo mu zauna a nan gurin, tun sassafe muke zaune a nan gurin, kuma muna nan dai a zaune sai abin da hali ya yi, domin mu tabbatar da cewar ba a zo an yi wannan abu bisa rashin ka'ida da rashin dacewa ba.
Akwai alamu da su 'yan APC suka nuna dangane da wannan halartar naku na rashin damuwa ko rashin damuwa akan hakan?
Wato mu ba mu ji daga gare su ba, amma wannan abu da suke ƙoƙarin yi mun ga alamar da gaske ne, saboda kamar yadda aka sani, ita ma majalisa hukuma ce mai zaman kanta, don haka tana da jami'an tsaronta, tana da ma'aikatanta, tana da komai da komai yadda ake tafiyar da aiki na yau da kullum ko da ana yin hutu. Amma abin mamaki shine yau da aka zo shigowa an samu an garkame kofofi, an kawo jami'an tsaro na cikin gida, wato 'yan SSS, sun rufe ƙofa sun tsaitsaya. Mu ma kanmu 'yan majalisa da sanatoci in za mu shigo sai an ce da mu sai ka nuna identity card ɗinka, an tabbatar da cewa kai ɗan majalisa ne ko kuma kai ɗan jarida ne watakila, sannan a ƙyale ka ka shigo. Idan babu wancan shiri da suke ƙoƙarin yi na rashin gaskiya, ina ganin babu abin da zai kawo a zo a ce an rufe ƙofar majalisa, an hana mutane su shigo yi ayyukan su da suka saba na yau da kullum.
Dan majalisar wakilai kenan tarayya, dan jam'iyyar PDP daga jihar Kano, Honorable Nasiru Sule Garo, ke faɗa albarkacin bakinsa akan abin da ya faru a zauren majalisar dokoki ta ƙasa a ranar Talatan nan. Akan batun da ya shafi sha'anin tsaro da kuma yadda ake yayata tsaron musamman a wurare daban-daban, mun tuntuɓi wani mai shari kan al'amuran da kaje ka dawo na wata ƙungiya mai nazarin yadda jama'a ke zamantakewa, musamman dai kan abin da ya shafi zaman lafiya da kuma fahimtar juna. Malam Suleiman Muhammad ya yi ƙarin haske kan dalilan da yasa ake yawan samun waɗannan tashin tashina da kuma yadda ake ba su fassara daban-daban.
To alhamdulillah, wato ita wannan gwamnati a tashin farko ta zo ne bisa alƙawura uku. Ta zo na ɗaya akan batun shi tsaro ɗin nan. Na biyu yaƙi da cin hanci da rashawa. Na uku shine tattalin arziki. To akan wannan abubuwa guda uku shine aka zaɓe ta, kuma shine manufofinta. To kuma in ka ɗauki tsaro ɗin, tunda yanzu shi za mu yi magana a kansa. A lokacin da ta zo, tsaron ma da take ƙoƙarin cewa za ta magance a wancan lokaci shine na Boko Haram, wanda kuma ke faruwa a yankin gabas maso gabashin, yankin arewa maso gabashin Najeriya. Shine wannan rigima na Boko Haram, wanda har a yanzu ɗin nan ba an gama da wannan yaƙi ɗin ba ne. To sai kuma tumbatsan wasu kuma sabbin rashin zaman lafiya ɗin, barazanan tsaro a wasu yankuna. In ka ɗauki abin da ke faruwa a tsakiyar Najeriya, wurin su Benue, wurin su Taraba, wanda a da lokacin wancan gwamnati ɗin babu shi. Sannan in ka taho nan a arewa maso yamma, ana da abin da ke faruwa a irin su Birnin Gwari, a irin su Zamfara, a yanzu ma har yana shiga yankin su.
To Alhaji Suleiman, amma ji su 'ya'yan jam'iyyar APC suna magana akan cewa su sun yi nasara gurin yaƙi da Boko Haram ɗin, sakamakon yanzu babu wasu ƙananan hukumomi da suke hannun 'ya'yan Boko Haram ɗin ba kamar da ba.
Eh to wannan ya danganci irin nazari da kuma mahangar da mutum ike dibawa da kuma ɓangaren da ike magana daga ciki. Kasan shi zance irin na 'yan siyasa daban ike da kuma manazarta irin namu. In ka yi batun nasara, akwai zuwan wannan gwamnatin, shi shugaban ƙasa akwai sanda.
Ya ba su wa'adi na ko wata 3 ne ko 6 su tabbatar da an gama da wannan abin nan na Boko Haram. To ba batun wata 3 ko 6 ba, a yanzu muna kusan shekara 3 ne, kuma har yanzu ana yaƙin nan a wancan yanki din na gabas, arewa maso gabas, kuma har yanzu ana kashe sojojin Najeriya, kuma har yanzu ana kashe al'ummun Najeriya. To kaga batun a ce an ma ci nasara, to kaga wani abu ne wanda yake daban.
Malam Suleiman Muhammad kenan na wata ƙungiya mai rajin tabbatar da an samu zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin mutanen Najeriya. Sai kayayyakin da ɗan majalisar wakilai tarayya mai wakiltar mazaɓar Igabi, Honorable Abubakar Muhammad Mamadi, ya raba wa waɗansu mata, musamman da kekunan ɗinki. Ga irin wayanda suka amfana, ga kuma abin da yake cewa a lokacin da suka amfana da waɗannan ayyukan da yi.
Wannan yana cikin alƙawarukan da muka ɗauka ma mata. Matan da muka koya ma sana'a kimanin mata 2,400. Shi ne muka cewa ya kamata mu fara ba su kayayyakin sana'a. Yau ɗinnan cikin yarda Allah za mu fara raba musu. Don cikinsu akwai da koyi ɗinki, akwai da koyi saƙa, wasu sun koyi gyaran gashi da sauransu. Don mun yi alƙawari matan nan 2,400 duk za mu tallafa musu cikin yarda Allah, kuma kayayyakin su na nan a ƙasa. Yau za mu fara da shi. Abubuwan za mu raba, akwai kekunan ɗinki, akwai kekunan saƙa, sannan kuma akwai wato hairdressing machine wanda na gyaran gashi. Sannan na ga cikin wasu matan kuma akwai wanda mu ba su jari, saboda sun kusan a ba su jari saboda sun koyi yin sabulu da wasu abubuwa. Wato dalilin mu na tallafa mata, idan ka duba gani ba wanda suke ba mu gudunmawa kamar mata.
Gaskiya ne.
Kuma yawancin matan nan suna taimaka mana a siyasance, kuma iyayenmu ne, kuma abu na ƙarshe suna da riƙon amana. To mun ga cewa muna ta abubuwa, bai dace a ce mun bar mata a baya ba, dan idan ka taimaka mace guda ɗaya, kamar ka taimaka mace guda 100.
Sunana Raba, kuma leader ga cikin ward. Ni yanzu abin da zan ce ma ne kai. Mun gode, Allah ya saka da alheri da wannan abu da ya samu ya taimaka ma jama'a ta na Rigacikun ward. Al'umma ta da nake kira suke ansa kira, kuma Allah ya taimake ni ne mai magana, Allah ya sa ya amsa min, na kawo su har ya ce a ba su kekuna kowa ɗaya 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 kwara 35. Saboda haka na gode, Allah ya saka da alheri.
Hawwa Adam daga Kirama, anguwan Hazo. A madadin matan Kirama, ni ne shugaban mata. Abinda zan ce yau, wannan tafiya ban san da ita ba, ina zaune kawai aka kira ni, aka ce ana kira iyayen ƙungiya. Shine na zo, kuma muka zo muka iske wannan kyauta. Muna ma dan majalisa godiya, Allah ya saka mai da alkhairi. Mun gode, mun gode, Allah ya biya shi. Matan da aka ce mu aka ba iyayen ƙungiya, matan da ba su ba mu mun ba su ba, Allah ya ba su haƙuri, kar su wani zargi, su yi haƙuri a hankali da izinin Allah. Muna fatan Allah ya ba mu nasu mu kai musu.
Wani ɗan majalisa ya taɓa muku irin wannan?
Gaskiya ba a taɓa ba. Mun kira mu ma kamar an manta da mu ne, to yau muka san cewa eh lalle an fara tunawa da sarki ke mana ƙoƙari da masu anguwanni, yan siyasa ya tabbatar da mu, su ta ɗawainiya da mu, ba ma mu taɓa ganin kowa ba. To yau sai ga kuɗin an ce in zo ni uwar ƙungiya, kuma na samu wannan kyauta.
Na kuma ƙungiyar mu na taimakon kai da kai. Na fito daga Barakan Namu. Kuma bayan haka muna miƙa godiya a wajen mai girma ma ko kuma Allah ya ƙara mana shugabanci. Allah ya bar mu da shi, shi da Baba Buhari da Malam Nasiru.
Maza.
Sunana Momi NDC, suna da inkiya kenan. Tallafin nan da ya ba mu mata na sosai, ba zan ɓoye maka ba, saboda ba ma ni ba, matan da aka ba mawa su kaɗai nake tausaya mawa, nake jin daɗi. Akwai wadda ba ta da abin da za ta yi a gidanta, wannan abin da aka bata an bata ne don a taimaka mata a rayuwa. To ni dai na ji daɗi, na ji daɗi, ba dan ma ni ba, dan ma matan da aka ba mawa na ji daɗi.
Aisha ta Adamu daga Rigacikun nake. Mun gode ma Allah, mun gode ma Mamadi da ya bamu wannan abin. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, ya ji kan mahaifan shi, ya ji kan iyalai, ya ji kan tsofaffi da kakanni.
Wannan abu wani ɗan siyasa ya taɓa
Wannan abu wani ɗan siyasa bai taɓa mana shi ba a nan garin Rigacikun, a ƙaramar hukumar Igabi. Bai taɓa mana shi ba. Mun gode ma Allah, mun gode ma Mamadi.
Jara Umar Rigacikun Gabashi, ƙungiyar Kalamu Wahid. Mun gode wa Allah, mun gode ma wannan rana.
Namu Buranti Rigacikun Ward, da wannan farin ciki da ta saka mu ciki, ga zaman lafiya, ga ci gaban rayuwa.
Me za ki ce da wannan abu da shi dan majalisa ya ba ku?
Dan majalisa Mamadi, 4 plus 4, in ya kai 4 plus 4 ma, 8 plus 8 in Allah ya so ya da mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Dan majalisar wakilai kenan ta tarayya, Honorable Muhammad Abubakar Mamadi, wanda yake wakilta mazaɓar Igabi a majalisar wakilai ta tarayya, a lokacin da yake raba kayayyaki musamman ga matan da suka amfana a wannan yanki nashi. Sai wasiƙun masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Mataimakin gwamnan jihar Kano, Farfesa Hafiz Abubakar, ya yi murabus bayan an shafa watanni ana takun saƙa tsakaninsa da gwamnan jihar Dr. Abdullahi Ganduje. Shine muhawarar da aka tafka a shafinmu na sada zumunta. Nura Sa'id cewa ficewar Farfesa tare da sauya jam'iyyarsa yana ƙara nuna wa al'ummar Najeriya cewa lallai siyasar wannan ƙasar ta fara girma, domin da dai sai dai mu ji irin wannan murabus ɗin a ƙasashen waje. Gaba dai gaba dai siyasar Najeriya. Sako daga Nura Sa'id, Sabon Layi, Jos, jihar Plateau, Najeriya. Shi ko Nuhu Usman Wali cewa ya Allah raka taki gona. Muktar Bigi Ibrahim cewa ya daman ai ba zai iya ba. Siyasa ne, kowa da ra'ayin shi. Shi ko Lawan Shehu cewa ya Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, amin. Shi kuma Garba na hali kan ba kebin Najeriya cewa ya kamata dai gwamnatin jihar Kano ta bi hanyoyin da za ta janyo mutane cikin gwamnati, ba wai koran al'umma ba ta hanyar nuna wariya ta siyasa. Sako daga Garba Hali Kamba. Shi ko Umar Ahmad cewa ya Allah ya saka ma. Shi kuma Mubashirun Mabuda Tofa cewa idan ka ji kai kai da na gaba. Shi ko Alhaji Yaro Bulbul cewa gaskiya ya cika ɗan siyasa, ya nuna yana da aƙida. Shi ko Umar Abdullahi cewa Allah kai mu 2019 mu sha kallo. Sako daga Umar Jos. Shi kuma Umar Abdullahi da ajiyar zuciya ya fara ce ya ce Allah kai mu 2019 ma sha kallo. Sako daga Umar Jos. Awal Pisman Adam da dariya ya fara ce ha ha ha, sai ci gaba cewa gaskiya fa APC ta duba kuma ta gyara inda suke da matsala kafin lokaci ya ƙure. Allah ya ba mu zaman lafiya. Shi kuma Hamza Ji Sarki cewa ya siyasa kenan, yana da yanci da ra'ayin kansa, kuma kwanakin baya daman ya bayyana ba za a yi takarar 2019 da shi ba, ajewa zai ya koma makaranta ya koyar, kuma kun san Kwankwaso ya kawo shi, haka ya sa Ganduje yake gudanar da mulki ba tare da shi ba, ya zama je kana yi ka a ra'ayin Hamza Ji Sarki. Shi kuma Kawu Samaila Warkana cewa ya Allah ya raka taki gona, daman yaron Ciroma ne, Sardaunan Kano ne, wato Sula Kano. Shi kuma It is Big Bros Kirmi cewa Allah ya tura ƙiya, don haka ma shi ya fi mishi. Shi ko Mabuda Waziri Jos Waziri cewa Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Kaltume Abdullahi cewa ta yi barka gwamnan Kano, ka rabu da kaya. Ya Haya Nura an yi cewa farawa ya ce ha ha ha, sai ci gaba cewa Allah raka taki gona, sak ta tabbata a Kano. Shi kuma sarkin marayun Gwandu cewa Allah dai ya zaɓa mana mafi alkhairi, Allah ya zama da ƙasar mu lafiya baki ɗaya. Ibrahim Idris Jos Rafiel cewa Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, ya zama da ƙasar mu lafiya baki ɗaya, daga Ibrahim Idris Jauro Jos Rafiel mai Adiko. Shi kuma Adams Mubi farawa da sai ci gaba da cewa siyasar Najeriya Kanawa wannan ya zame muku ishara, daman yaron Ciroma ne. Mu masu kishin Najeriya muna ma shugaba Muhammadu Buhari mai son alherin sa fatan alheri a zaɓen 2019, kuma da ni da ɗan gidana muna fatan a zaɓen shugaba Buhari a zaɓen 2019. Sako daga Mubarak Muhammad Jos Dogon Ƙarfe. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonnin ku a wannan shafi namu na Facebook, Turba Demokradiyya Liberty TV. Yayan aiko da saƙo, a faɗa suna da cikakken adireshi, aiko takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce wa barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin mu gaya wa duniya irin ƙorafe-ƙorafen ku ko yadda kuka gamsu da salon mulkin waɗanda suke jagorantar ku a kowane madafun iko.
Wasiƙu masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonnin kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance. Musamman dai a iya cewa ku turo sakonnin naku shafin na Facebook Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon waɗannan shirye-shirye namu a shafin YouTube, suna nan mun jibge gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.